Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya. Kashi na 9. Ɗagoniya, tashi ki shirya, ina kayanki ki saka mu fita. Ajiyar zuciya nake na girgiza kai, ban zuwa ko ina, ka tafi wajen amaryarka bayan saboda hidimar ta ka manta da ni. Da sauri ya riƙo hannaye na, kalli ni nan Nana. Daga kai ne na kalle shi, bana jin ko mutuwa na tunda gawa na jin komai tana ganin komai, a ce zan manta da ke kuma kin san dukkan mai hidima dole a masa uzuri ko? To ki daina wannan tunanin, tashi ki yi abin da nace. Tashi ne na shiga cikin ɗakin anti mama, fuska ta na wanko, sannan na shafa mai da hoda kamar gaske. Les doguwar riga na ɗauko na saka, sannan na sa farin hijabi ƙarami, na sa takalmi na fito. Ajiyar zuciya ya miƙe yana kama hannuna muka fito. Mutane na kallon mu amma ba mai magana don shi ba fara'a ce da shi ba, ba dai a mai wasa. Dama dai cikin 'yan gidan ne. Muna fitowa na ga mutane a tsaitsaye, da mamaki nake kallon su. Na san wasu abokan babban yaya ne amma ban san sauran ba. Har wajen muka ƙara sato 'yan ganin kwakwaf gata baki suka hangame. Abdullahi ya ce wallahi kana da gaskiya, ni ma yau na bi bayan ka kuwa. Dariya suka yan na gaishe su da fara'a sosai suka amsa min. Miji jinjina ya musu, ya za ku koma ne ko kuma nan za ku zauna? Ni unguwa za mu. Ku dawo lafiya. Komawa ai mun san hanya malam ko? Oke, sai kun gani. Motarsa muka shiga, ban san ina zai kai ni ba, sai gani na a wani katon supermarket. Shiga muka ya ce na ɗauki komai nake so na ɗauka. Ba wata tantama na ta jidar kayan banza har sai da na fara dariya sannan ya saki nasa ran. Sai magariba muka dawo gida, sai mamaki suke, wannan wani irin abu ne, sai dai kawai a dariya, ni kuwa ko a jikina. Washe gari ɗumbin jama'a suka shirya ɗaurin auren mutane daban-daban. An fi awa 2 sannan aka gama aka tashi. Kowane ɓangare a unguwar kaɗan kaɗan ka duba idan unguwar kaɗan idan ka duba sha'ani ake, angwaye ke ta shiga gidaje ana gaisawa da su. Na ya Fatsima ne suka shigo gidan ana ta musu maraba, gaishe shi aka shiga yi. A nan aka nuna musu angon kamar akan idon ya Hadiza. Wa za ta gani? Saurayinta mai kuɗin nan wanda suka kai wajen malamai don ya aure ta shine ya auri Fatsima Bishir. Lallai akwai tashin hankali babba. Wani lutaji ba dan ta yi ta maza ba da tuni ta faɗa a gurin. Ganin za su tashi yasa ta fitowa sosai don ya ganta. Ai ko dama ita yake raba idon gani, sai gashi kuwa yana ɗago kai sun zo fita suka haɗa ido. Murmushin dan nasa mai kashe ta yi mata, sannan ya karasa fita. In ta fahimci wanda murmushin yana sane kenan ya zo ya auri yar uwarta, dan ba ta tunanin Fatsima ta san Bishir, sai dai shi din da bi yayi hakan. Wani tunani ne ta kawai ta yi murmushi tana gyara zamanta a bakin gado ɗakin da take. Komai ta kitsa kuma uku. Gidan kawu Rabilu su ma taro yayi taro, haka gidan Umma ai a nan ne cambar bikin, sai gidanmu. A gaskiya yaro ma ta wanka kamar yadda ya Ismail ya faɗa, to ya ga kala, to ya ga kala. Malam ga gyara ta ɗauka abinka da farar fata kamar fulben usul, ba jaja amare ko jikin bilicin. A wannan bikin Alhaji Baffa da Baffa da Abba sun hana bida'a. Sai dai da yamma aka shirya gagarumar walima wadda ta kawatar, ko fatin ba za su yi abin da ko a fati ba za su yi abin da aka yi a wurin ba. Sai bayan sallar isha sannan aka fara fitowa da amare ana sawa a mota har aka fice da su ƙarfe 9 saura. Sannan aka kawo matar babban yaya nan bayan mu. Dama Abba ya gina babban gida tunda ya san da zaman aurensa. Gidan nan ya yi kyau sosai, su ma sun cika shi da kaya na gani na faɗa. Sun daɗe da kawo ta, sannan suka baje suna ta santin gidan. Yan uwanta marasa hankali suna ta mata famfo kar ta raga wa duk wanda bai raga mata ba. Abin mamaki ana ta hira, bayan 10 sai kafar babban yaya suka gani a cikin gidan. Ya Usaina ce da mamaki ta kalle shi, ango me kuma kake a nan bayan kamata ya a ce kana gidan amarya? Hannunsa ya ciro a aljihu ya fito ta, zo na faɗa miki dalili. Ya ɗaga labulen ɗakin antin mama ya shiga, saboda tsautsayi ya sa ta biyo shi kuwa. Zaune ta same shi saman kujera, ita ma ta zauna. Ina jin ka babban yaya. In serious ya kalle ta ya fara magana. Usaina har a cikin zuciyata ne bakin cikin da za a ce ɗakin matar da zan shiga yau ba na Aisha bace a yanzu. Na zo na ganta ko zan sami sauƙin abin da nake ji a cikin zuciyata, kuma ko da na je inda take ita ma za ta bar tarihin angon da ya tsallake amarya kamar ta yayi asarar da nan farkonsa. Yana kaiwa nan ya tashi ya fice a ɗakin, ya bar ma gidan gaba ɗaya. Kasa motsi ya Usaina ta yi gumin goshinta ta share kenan. Abinda suka ɗauka wasa ashe gaske gaske gasken gaske ne. Yanzu babban yaya ya fi sana da kowace mace. Lallai abin ya shige wasa. Da fatan aka yi da sauri daba ta aka yi da sauri ta ɗago kanta ta ga ya Hasiya ce. Ajiyar zuciya ta yi murmushi.
Ajiyar zuciya ta yi, murmushi ta, ki daina damun kanki, wannan al'amarin ya fi gaban tunaninmu, dan gwara ma ki cire wa kanki shakku, ki kalli gaban ki, Nana ta Habib ce. Dariya ta, to Allah ya nuna min ran da zan ga 'ya'yansu. Insha Allahu kuwa, mu je zuwa. Dan suka wuce ɗakin da suka sauka dan kwanciya. Ni kuwa ɓuya ne a bayan gado dan kar ma na ga shigowar shi, wai shi mai mata, har na yi bacci ban ma san ya shigo ba. A cikin wannan daren bayan ɗaukar ya Fatsima, ya Hadiza take faɗa ma Umma su kaf abin da ya faru. Ba ƙaramin tashin hankali ta ce ba, kuma ta yi da na sanin ko sau ta yi da na sani ko sau ɗaya bata ce wa baban saurayin bai zo ya gaisar da ita ba. Rasa sukuni ta ce ta je ta kwanta, ta barta da wannan abin, ita ta san me za ta shirya sai wannan auren ya mutu kuwa. Duk abin da suke kullawa baba na jin su kawai yayi murmushi, sannan ya wuce ɗakin sa saboda yau yana jin sa sakayo kamar an ɗauke masa wani kaya a kansa. Gidan kowa yayi kyau dan Abba yayi ƙoƙari ya hana Alhaji Baffa ya komai, wai miye amfanin kuɗin nasa in bai wa Alhaji Baffa amfani da su ba? Albarka sosai ta sa masa. Wurin Umma ya shiga, nan ta haɗa su ta musu nasiha mai ratsa jiki, sannan kowa ya fito ya kama hanyar gidansa. Gidan babban yaya da mai gadi shi yasa ya buɗe masa ya shiga. Da addu'a ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Ko ina fes, amarya na zaune kujerar falo. Sallama ya mata sannan ya karasa inda take, daidai kanta ya saita muryarsa da ta cunkushe masa. Amarya, amarya, barka da warhaka. Dan murmushi ya ganin yadda ta matso alamar ta ji me ya ce. A kusa da ita ya zauna yana ɗaga mayafinta. Masha Allah, kin yi kyau sosai. Murmushi ta saki tana fari da ido. Ai ka fi ni kyau masoyina. Baki ya kama, wu wane ni Habibu na daidai da kyanki. A bar dai maganar. Oke, to mu shiga ciki. Da yanga da yauki ta miƙe ta bi bayan shi. Kowa da ɗakin sa, dama nata ya raka ta, sannan ya fito ya wuce nashi. Kamar yadda ya saba haka yi wanka yi nafila, sannan ya kwanta a wajen. Ba jimawa bacci ya awon gaba da shi. Ita ma wanka ta sauya kaya, jin shiru bai zo ba ya ta lallaɓowa ta leka ɗakin da take tunanin shine nasa. Ganin yana bacci sai ta yi murmushi, sannan ta koma ɗakin da ta kulle. Wayar yayarta ta kira, tana ganin kiranta ta yi saurin ɗauka. Ita ma gaskiya yaya ke ta daban ce wallahi. Bai shigo ba, bai shigo ba, yayi bacci kuma. Ai dama na faɗa miki malam ya iya aiki. Wannan baccin haka zai yi sa yin sa har kwana 7, sannan an gama miki aikin sai ki bashi dama a kwashi amarci da hujja. Yana kwanciya da ke to kin gama mallakarsa. Kowa sai abin da kika aminta sannan zai yi. Kin ga ke ma sai ki sami rabonki, tunda shi yanzu dan gata ne gun mahaifinsa. Komai nashi komai bashi zai yi. A fa na aminta da ke, don haka duk rabon da na samu tare za mu raba. Kamar ba amarya ba haka suka yi ta hira sai can dare sannan suka kashe wayar. Yayar nata ma tana ta dariya a ranta don ita kaɗai ta san burin kan Hajara. Bayan kwana 10 ban ƙara tsayawa babban yaya ya ganni ba, kuma sai ya shigo gidan su kansu ba su san ina nake ɓoyewa ba. Yau ma sallama ya shigo zai wuce Indiya tare, amma ina ji na ki fitowa. Har suka fita gidan ita ma ranta fal farrakun ta yi aiki kenan. Yana fita na fito a bayan gadon ɗakin antin mama na zauna na sha kuka na, sannan na fito ban kula kowa ba na wuce wajen iyota. Ita ma ɗin bacci ma take, sai kawu na haye sama kujera na kwanta nima. Tunda suka shiga jirgi baya in baya ko motsin girki, gaba ɗaya ran sa ɓace yake. Wato dai da gaske yar yarinyar nan da ya raina kishi take. Har suka sauka baya magana sai in ita ta masa gidan ta masa. Gidan da suka sauka ma ya ruɗa Hajara, ashe nan ma a gatan da ya fi na can yake. Soyayya sosai take nuna masa, ko maganar Nana baya mata. Hakan ya tabbatar mata ya manta ma da ita. Har suka ɗebi watanni a can. Dukkan bin malamai da zuwan gidan ya Fatsima da ya Hadiza ke yi, sai a ranar sai a sanar mata ba ma a san wa take nema ba. Haka duk wanda ta tambaya baya cewa ya san shi, kuma bayan duk tare suke ita ta sani. Tashin hankali ta shiga sosai har Umma, amma ba yanda za su yi don su suna magana za a ce da wata a ƙasa, shi yasa suka shiru. Malamin kuma ya musu alƙawari yanda wanda ya fi shi zai zo, shi yasa suka sakankance. Ita kuma tana ƙara botsarewa da buɗe ido cikin 'yan bariki. Ba su jima da tafiya ba na shiga SS1, amma karatun yana tafiya ne da tunanin babban yaya, sai dai ba wanda ya gane kai sai ka ɗauka mantawa ne da shi. Yau ma ina saka kayana Asif antin mama ta shigo. Wato ke na kishi ko to ki sake fadar taki da take hannun yayin naki, duk wacce ta hada ta ƙwace. Baki san wannan burus din da kika yi ba shi da amfani ba, komai sai nesanta kanki da kika yi da shi. Kallafa kin fara girma amma kin nesanta kanki da wanda zaki ji hannunsa wata rana. Ki daina yi karatu, ki daina yi karatun ta, ki daina yi, Ki yi wa kanki karatun ta natsu, kina wayo, kina da wayo ai. Tana kaiwa nan ta fita ta bar ni. To tun daga ranar kullum sai na masa text a wayar antin mama, amma in ya kira ba zan ɗauka ba. Hakan da ya gani ya gane magana da shi ne ba zan ba, kawai ya bari mai ta magana ta hakan. Nan da nan farin ciki na ya dawo, shi ma haka na ci gaba da ƙulla tsiyata don sai ma abin da ya karu tsakanina da duk wanda ya ce ba zan iya ba. Kullum faɗa, amma na ƙi dainawa. Gashi iyo ta yi Allah ya isa ga duk wanda ya dake ni ko bayan ranta. Wai fa ita nan babban yaya ta wakilta, shi yasa wai take ji da ni wannan jin babban wai nan fa ita babban yaya ta wakilta, shi yasa take ji, shi yasa wai take ji da ni wannan jin. To na mutum biyu take yi. Tunda suka zo sai a wannan lokacin ta lura yana cikin farin ciki sosai kuma yana bata dukkan kulawar da ta dace, shi yasa ta allaka hakan da aikin malamin su. Yau ma yana dawowa yake sanar mata ta shirya, sati mai zuwa za su koma tunda komai ya gamu, sannan kowa ya kama aiki cikin kulawa da cikakken tsoro da ƙasar ta ba su. Bata ji daɗin hakan ba, amma dole ta shirya don tana gudun yin wani abin da zai bata masa rai, yanzu zai birkice kamar wani mai iskokai. Ƙarfe 1:30 muka tashi a makaranta, don haka 'yan mintuna na shigo gidan. Takalma na gani a ƙofar ɗakin mama, sai na shige ɗakin antin mama. A kujera na jefa jakar, haka hijabin nima na bisa, ina faɗin, "Wash, sannu darling sis." Na ji maganar bakatatan da fara tunani na zauna yi wa ke tsokana ta ko ya Ashiru ne, sai dai na daure na kalli gefen babban yaya, na zuba uban ihu, na juya na haye kansa ina ihu, "Zaki karya ni fa, yar afiruwar anti. Wayyo Allah, yaushe ka dawo? Kina makaranta shine na yi zama na nan, sai na ganki zan fita. Wayyo, tsaya ni mu fita tare dan Allah." "To ina jiran ki." Daki na shige da gudu, na fada ban ɗaki, ruwa kawai na watsa na fito, na saka doguwar riga da ƙaramin hijabi na fito. "Kai, har kin gama?" "Ƙwarai ma kuwa, har wanka ne fa." "Haba yarke, ai na san ki sarai da tsaka tsaka da tsaka tsami." Kafa na fara dirawa a ƙasa, amma ka san ina wanka ai. Hannu na ya riko, farin sani ma kuwa. "To mu je." Tare muka fito. "Mama, mama, mun tafi gidan yaya." Da sauri ta kalle shi kuma yana musu sai an jima suna amsawa. Mama dai banda kunyarsa ta ce da ta ce ba za ni ba, dan ta san sarai sai na yi wani abun, kuma ta lura da matar sannan ma ba son wani ya raɓe shi take ba, amma a dole ta yi shiru tana fatan a wanye kalau. Tunda aka buɗe masa gate ta leƙo ta gan shi, amma bata ganni ba dan ya min tsawon da ba lallai ta ganni ba. Turare aka je aka ƙara shafawa saboda salon burge mai gida babban yaya. Haha. Sai dai wannan karin tana fitowa a ɗaki muna shigowa, ni ce a gaba shi kuma a baya. Daurewa ta ta washe baki. My love ƙanwata ta kawo mini. Murmushi ya, eh, na je ta ɗauko ta ne ta zo mu hira, dan na daɗe ban ji ta a kusa da ni ba, kuma hakan cutuwa ne a gare ni. Wani maulolan bakin ciki ne ya tokare mata makoshi saboda kalamansa sun fi saukar ruwan zafi a jikinta. Ita ma murmushin ta kakalo, amma da na kalle ta wani mugun kallo take watsa min. Tun daga nan na gane dama maganar ta bata kai zuci ba. Zama yana ajiyar zuciya, ganin ban zauna ba yasa ya kamo hannuna na zauna kusa da shi. Hannun ta bi da kallo kamar ta guntule shi, amma ta daure ita ma ta zauna tana kwakalo hirar dole. A jikin nawa yanzu a makaranta, ajin ki nawa yanzu a makaranta? Babban yaya na kalla na ga shi ma shi ni yake kallo. Aji na huɗu, SS1. Kama baki dai tana kada kai. Ashe ma yarinya ce ke, to sai ki dage da karatu ki nisa sosai, ke ma ki yar digiri din da ake sannan ki samu zarkaɗe dan saurayi ya aura miki ko. Wani kallo muka shiga bin ta da shi, amma na shanye maganganunta na yi murmushi. Ai Anta Hajara, ni mijin da zan aura ma ba a auri uwarsa ba, don haka ki daina tunanin zan yi aure nan kusa. Allah ko? Amma ki yi hankali kar ki tsufa ki aure ba, dan mu a sannan mun aurar da 'ya'yanmu. Anti, ai sai ki aurar da mu tare ko? To shikenan Nana, da na yi murna kuwa. Wani irin takaici ne ya kama min wuya, na haɗiye abin da nake ji, na juya na kalli yaya babban yaya, na ga ya rufe ido ya jingina kansa da kujerar. Tashi ne, yaya na tafi. Kafin su yi magana na kai bakin ƙofa. Ina fitowa na sa takalma na bar gidan. Ban shiga gida ba, na shige gidan Umma. Tana zaune kan tabarma tana yankan alayyahu. Kan kafarta na faɗa na rushe da kuka. Subhanallah, na lafiya? Wa ya taɓa ki haka? Kasa magana ne, sai kuka kawai, sai kuka. Kaina ta shiga shafawa har kukan ya lafa. Me aka miki ne? Da ƙyar na saita kaina. Ba komai Umma, makaranta ne wata ta zage ni na rama, shine aka ɗauke ni, shine aka duke ni. Wayyo, yi wayyo, yi shiru, ki yi haƙuri, ki daina faɗa a makaranta, ba ki ga kin girma ba. Ai ba ni na ja ta ba Umma, ita ce ta fara. To ki yi shiru kin ji yar Umma. Kai na ɗaga ta ta lallashi na har zuciya ta yi sanyi, sannan na tashi na tafi gida. Su ma suna gani na suka tabbatar da matsala, amma ba wanda ya tanka min.
Ina fita ya kalle ta, kana gani ka san ransa yayi masifar ɓaci. Yanzu abin da kika kin kyauta kenan, wannan yar yarinyar kika tasa da waɗannan maganganun. Fari da ido ta taso ta dawo kusa da shi ta zauna kamar za ta shige mai ciki. Cikin salo tana shafa jikinsa ta ce, haba my love, yanzu mene baka gani ita ma ta iya magana ba? Ai Nana ba yarinya ba ce, ta fi babba iya magana, ko baka gani ba? Tura hannunta ya tashi ya wuce ciki, bai kula ta ba. Ita ma ko a jikinta ta miƙe sosai ta ƙura speaker tana shan kiɗa a ɗakin ƙasa. Zama yayi bai ma san tunanin me zai yi ba, sai Safa da Marwa yake a gabansa a kai wa nanansa haka, amma bai yi magana ba, kuma tabbas ya san ranta ya ɓaci, shi yasa ta tafi ta bar gidan. Yana nan yana zagaye ɗakin har aka yi la'asar, sannan ya yi alwala ya wuce ta yana ta shakar bacci. Bayan sun yi sallah a masallaci da Alhaji Baffa suka yi hira, sai ga Abba ma ya zo, sun jima suna yi, sannan ya tashi ya fita ya bar su. Gidan Umma ya tashi ya shiga da sallama, bayan ya gaishe ta ya samu wuri ya zauna. Kallonsa Umma tai, me kuka yi wa Nana ɗazu ta zo nan tana kuka, kuma ku ne sanadi? Sai dai yarinyar saboda tana da sirri, duk haukanta da ake gani ba ta faɗa min me aka mata ba, kuma an sanar min daga gidanka ta fito, tunda na aika kiranta aka ce kun fita tare. Kallon Umma ya shiga yi, Umma ita da Hajara ne, ni ban ma san me zan ce miki ba. To tunda baka san me zaka ce ba, kar ka ƙara zuwa da Nana gidanka muddin ba ita ta je da kanta ba. Kun bata mata rai nan ta zo tana kuka, amma da na tambaye ta sai ta ce wai a makaranta ne aka taɓa ta. Shiru yayi, abin na ba sa mamaki, kenan Nana za ta iya rufa masa asiri a duk halin da yake. Ki yi haƙuri Umma, hakan ba zai kuma faruwa ba, ai ni ban ce komai ba, kawai dai ka ankarar da matarka Nana ba kanwar lasa bace, tun tana mata tana kuka, wallahi ran da ta juyo kanta ita za ta yi kukan kuma ta rasa mai lallashinta. To Umma. Dijama ta kira ta fito a ɗaki sanye da hijabi, ki ɗauki wannan kwanon ki kai wasu iyo abincin su, ke kuma ki dudduba gidan inda aiki ki. To Umma. Ta ɗauka ta fita, yar hira suka yi kafin ya tashi ya wuce. Abin mamaki tana nan a kwance tana bacci abinta, ta manta ma a inda take, wataƙila tashin ta ya shiga, wataƙila ta manta inda take. Tashin ta ya shiga yi, ta yi sallah da ƙyar ta motsa, duk da haka haushin tashin da aka mata take ji. Da ta shiga ɗakin ma sai ta ƙara kwanciya ba ta yi sallar ba. Kashe komai ya yi jingina da kansa da kujera ya lumshe ido, yana son Nana amma baya son Hajara ta gane yanzu, dan tabbas ya san in ta gane za ta yi mugun tsanarta, shi kuma ba zai lamunci hakan ba, dan ya san komai nata a yanzu haka. Kullum sai ta bincike masa waya, in ta ga namban mace sai ya mata bayanin wace ce ita a gare shi, sannan zai samu lafiya. Kwata-kwata ya kasa nutsuwa, barin ma da Umma ta faɗa masa yarinyar ta rufa maganar, sai ya ji wani mugun ƙaunar ta ya ƙara shigarsa. A nan ya zauna sai da ya gaji, sannan ya yi shiru, sannan shirin ya yi yawa ya bi ta ɗaki. A gado ya ganta tana bacci, da alama ma bata yi sallar ba. Dama haka take masa, da rana ta shirgar bacci, da daddare ta hana shi nasa, ga ta kamar mai shan ƙwaya, abu kaɗan baya isar ta, sai dai ai ta yi kamar wasu injina. Da ƙyar ya samu ta tashi ta shiga toilet, sai da ta yi wanka ta watsake, ko da ta fito cikin wasu kaya masu kama da tsirara ta shirya, sannan ta sa hijabi ta yi sallar da ake binta, sannan ta yi magariba dan har an shiga ma. Tana idarwa ba addu'a ta miƙe ta shiga kicin, taliya da miya ta idan tana da markaɗaɗɗen kayan miya. Suna dawowa aka kawo mata daga gidansu. Tana cikin yi ya shigo, bai neme ta ba, ya shiga ya fesa wanka kamar wanda za shi babban taro, ya shirya cikin ƙananan kaya, ya gyara kansa, wallet ɗinsa ya kawai ya ɗauka ya baro ɗakin. Kicin ɗin ya bi ta, tana ganin sa ta zagayo tana faɗin, wow habibi, ni kawai wannan kwalliyar. Kai ya ɗaga kaɗa ba ya kaɗa da bana kwalliya ne sai yau ya fito. To fita zan yi. Haɗa rai ta tashi guda dan kishinsa ta ji wata ta gansa, dan kishinsa ta ji wata ta gansa a haka, ta san dole ko a zuciya ne sai an yaba mata, sai an yaba ma mijinta. Fita fa kace za zuwa ina a wannan lokacin? Juyawa yana faɗin, zuwa sai ta rayuwata, amma in ba haka ba ke ma za ta shafe ki. Yana gama faɗar hakan ya ƙarasa fita a kicin ɗin. Ludayin hannunta ta buga a ƙasa ta kama kwankwaso. Yanzu duk wannan shigar bata gigita shi ba yake nufi. Ta ga alama ko kallo bata ishe sa ba, amma zai dawo ya same ta. Ai da kyar ta kammala girkin ta kai falo, kwanciya dai ta jawo wayar ta shiga chatting da kawaye da abokai da groups na wayar ta, amma ta ciki na ciki. Da mota ya fito a ƙofar gidan mu yayi parking, sai da ya sallar isha sannan ya shigo. Muna tsakar gida ni da ƙarami ina koya masa homework. Bai gama shigowa ba na miƙe da gudu na shige ɗaki. Baki mama ta kama ta kalle shi da alama dai kun yi halin ko. Yar dariya yana shafa kansa, bar ta mama, mutuniyar akwai zuciya, ai dama sai dai ga ka ga ta nan. Tashi yayi ya shigo ɗakin anti mama da sallama, ina bayan labule kuma.
Kusa da wurin ya zauna yana kallon labulen dan ya san ina wurin. "Fito ki ji mana tawan," ya faɗa a cikin karya murya. A hankali na fito.